Majalisar Ɗinkin Duniya ta goyi bayan kafa ƙasar Falasɗinu amma ba tare da dama da ƙungiyar Hamas ba. Sabon Firaministan ƙasar Yemen ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Houthi ya sha alwashin ci gaba da yaƙar Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsawaita takunkumin hana sayar da makamai a yankin Darfur na Sudan da tsawon shekara guda. Duk da adawar da Isra'ila da Amurka suka nuna, babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da shirin farfado da tsarin samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu, tare da mayar da ƙungiyar Hamas saniyar ware, a yayin da Isra'ila ke sukar hukumomin duniya saboda zargin gaza yin Allah wadai da harin da ƙungiyar Hamas ta kai mata a Oktoban 2023. Ƙuri'u 142 sun goyi bayan ƙudurin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas da Tsakiya, yayin da 10 kuma suka nuna adawa, ciki har da Amurka, su kuma 12 suka yi rowar ƙuri'unsu. Wannan matakin na zuwa ne gabanin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Faransa da Saudiya za su jagoranta a ranar 22 ga watan Satumba, inda Emmanuel Macron ya yi alkawarin amincewa da yankin Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansur ya mayar da martani inda ya kira ga Isra'ila da ta mutunta matakin da aka ɗauka ba tare da nuna turjiya ga Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Ana ta ɓangaren Isra'ila ta yi watsi da ƙudurin, wanda ta kira shi da abin kunya da ke ƙarfafawa Hamas gwiwar yaƙarta. Babban jami'in ƙungiyar Houthi da aka rantsar a matsayin Firaministan Yemen, Muhammad Ahmad Mufta, ya yi amfani da wani gangami da ya gudana a birnin Sana'a wajen shan alwashin ci gaba da yakar Isra'ila ta ko halin kaka. Wannan barazanar na zuwa ne makonni 2 bayan da aka kashe magabacinsa da wasu ministoci tara a wani samaman da Isra'ila ta kai a lokacin da suke taro a ƙarshen watan Agusta. Tun dai lokacin da aka fara yaƙin Gaza sakamakon mummunan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila, 'yan Huti masu goyon bayan Iran suka ƙara kai har-har kan Isra'ila a gabar tekun Yemen, suna masu ikirarin nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Sai dai a martanin da take mayarwa, Isra'ila ta kai hare-hare da dama a ƙasar Yemen, ciki har da tashoshin jiragen ruwa da cibiyoyin samar da wutar lantarki da kuma filin jirgin sama na Sana'a. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsawaita takunkumin hana sayar da makamai ga yankin Darfur na ƙasar Sudan da shekara guda. A cikin wani ƙuduri da ɗaukacin membobi suka amince da shi, majalisar ta tsawaita har zuwa 12 ga watan Satumban 2026 da tsarin takunkumin da aka ƙaƙaba tun 2005, wanda ya shafi ɗaiɗaikun mutane guda biyar na hana su tafiye-tafiye da kuma takunkumin hana shigo da makamai a Darfur. Jakadan Amurka John Kelly ya ce wannan mataki na aiki da sako karara cewa ƙasashen duniya na ci gaba da jajircewa wajen daƙile kwararar makamai da kuma tabbatar da ganin an hukunta waɗanda ke da hannu wajen haddasa tashe-tashen hankula a Darfur. Sai dai a cewar majiyoyin diflomasiyya, wasu ƙasashe sun nuna dacewar faɗaɗa takunkumin hana sayar da makaman zuwa yankin Kordofan, amma Rasha ta nuna adawa da matakin. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kotun sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ɗage hukuncin da ya kamata ta yanke a wannan Juma'ar akan zargin cin amanar ƙasa da ake wa tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Wannan na faruwa ne bayan da ta amince da ci gaba da shari'ar sakamakon ɗaukaka ƙara da lauyoyinsa suka yi da neman a sauya tuhumar zuwa laifin leƙen asiri. Tun dai a ƙarshen watan Yuli ne dai ake tuhumar tsohon shugaba Joseph Kabila mai shekaru 54 da laifuka daban-daban, ciki har da cin amanar ƙasa da laifukan yaƙi da kuma haɗa kai da ƙungiyar tawaye ta M23, lamarin da ya sa majalisa ta cire masa rigar kariya don samun damar gurfanar da shi gaban kuliya. Za a ci gaba da sauraron shari'ar Joseph Kabila ne a ranar 19 ga watan Satumba, amma dai tun a ƙarshen watan Agusta mai gabatar da ƙara na soji ya buƙaci da a yanke masa hukuncin kisa. Shugaban ƙasar Nepal ya naɗa Sushila Karki, tsohuwar shugabar kotun koli, a matsayin firaminista bayan yarjejeniya da aka cimma tsakanin ɓangarorin da ke neman warware rikicin siyasar da ƙasar ta faɗa ciki. Tun ma dai aka rantsar da ita kwanaki 4 bayan tarzomar matasa da ta yi awon gaba da gwamnati tare da tilastawa firaminista ficewa daga ƙasar. Naɗin wannan alkali da ta shahara wajen tsara gaskiya da riƙon amana da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ya zo ne bayan tattaunawar kwanaki 2 da babban hafsan sojojin ƙasar ya shirya domin ɗora Nepal kan wato sabuwar turba. Wannan rikici da ke zama mafi muni a Nepal Tun bayan kawar da masarauta a 2008 ya fara ne a ranar Litinin lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan matasa masu zanga-zanga da ke yin Allah wadai da toshe kafofin sada zumunta na zamani da kuma cin hanci da rashawa. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan, Muntaka.
Tuma da gaida Muhammad Awal Balarabe da ya fassara ya kuma gabatar da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To daga cikin harkokin za a ji yadda ake ganin harin da Isra'ila ta kai birnin Doha na ƙasar Qatar ke iya shafar kuma haifar da rudani a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda masana ke nunarwa. Za kuma mu je Jamhuriyar Nijar domin jin wani horo da aka baiwa mata na yankunan karkara akan yadda za su ba da guduma wajen kare abubuwa da suka shafi matsaloli na tsaro. Akwai labarin wasanni da sauran shirye-shiryen da suka haɗa da darasin rayuwa da lafiya jari. Can ƙarshe mu kawo martanin da wasu ku ka iya yi game da rahotannin da za mu watsa yanzu. Amma da farko za mu faru da batun da ya shafi makiyaya a Najeriya, wanda shine jigonmu na wannan yammaci. Gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Miyetti Allah ta makiyaya a ƙasar sun bayyana sabbin dabarun da za su tsara domin kawo ƙarshen matsalar kiwon shanu a birnin Abuja, wanda ke kawo cikas da ma sauran biranen Najeriya, tare da samar da tsari domin ilmantar da yara makiyaya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Shugabannin makiyaya wato arɗa arɗo a ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah da jami'an gwamnatin ƙasar ne suka yi zama na musamman a ƙoƙari na lalubo mafita daga wannan matsala ta baza shanu a kan tituna a Abujan, birnin tarayyar Najeriya. Lamarin da ke haifar da matsaloli kama daga lalata muhalli da haifar da hatsari ga matafiya. Duka bisa dalilai na rashin tsaro da makiyayan ke ƙorafi a kai. Dr. Idi Maiha shine ministan bunƙasa kiwon dabbobi a Najeriya da ya bayyana man wasu daga cikin dabarun da aka tsara.
Akwai gandun kiwo guda huɗu a nan ƙarƙashin FCT Abuja, wanda dukansu in ka haɗa su suna da murabba'in hekta 33,000, wanda mu a kiyasinmu wayannan suna da filaye ta inda za su iya riƙe dabbobin da suke cikin birnin Abuja. Ana bukatan abubuwan more rayuwa da kiwo a wannan wajen sana'an kiwo. Kuma da wannan tsarin da za a kai musu wayannan abubuwan more rayuwa da more sana'an kiwo, tana bukatan tsaro. Za mu samar da jami'an tsaro wanda su zanna wannan wuraren don a samu a tsare musu dukiyansu. Daga gobe za mu fara aiki, za a samar da wannan abu.
Sun da yi ƙoƙari na jifan tsuntsu biyu da dutse guda ne, domin an cimma matsaya tare da tsara dabarun ilimin 'ya'yan makiyaya, ta yadda za a rage yawan yaran da ba su zuwa makaranta, saboda bincike ya nuna cewa 'ya'yan makiyayan na da kaso mai yawa cikin yaran da ba su zuwa makaranta a tarayyar Najeriya. Honorable Balarabe Shehu Kakale shine mai taimakawa na musamman ga ministan ilimin Najeriya da ya bayyana tsarin da aka yi.
Za a samu musu makarantu a wuraren ruga na kiwo, wayan grazing reserves. A shirye suke su koma a can, ba a nan ba a Abuja, amin ƙasa gaba ɗaya. Mafi yawancin al'ummomi suna da yaransu da suka gama makarantun ne ko kuma aka yaye su, kuma certificate ɗinsu ta ƙwarewa ta karantarwa, su za a ɗauka su karantar da su a cikin sauƙi, ba wai sai makarantar ta yi nisa ba a ce malami wuri ya nisa ba zai iya zuwa ba. Dakan ɗaka shi ka ɗaka.
To ko Fulani makiyayan da suka saba kiwo a cikin birnin Abuja saboda matsaloli na rashin tsaro sun gamsu da waɗannan matakan da aka tsara? Ardo Usman Muhammad Boderi na cikin shugabannin makiyaya da ke da ruga a cikin Abuja.
Alhamdulillah, dama abin da muke nema kenan, saboda kiwon dama yana jawo mana asara. Moto ya buge, barimenta su kama, kuma in moto ya buge maka shanu, bayan ya kashe ka sai da wata ka gyara ma mai moto. Don haka mu gwamnati in ta mana wannan, to ta gama mana komi a duniya.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya da suka shirya wannan ganawa ta musamman.
To alhamdulillah, mun gode Allah. Kaga yau babban cikin farin ciki muke babba, ba don wani abu ba sai dan an zauna da makiyayan Abuja da kewaye don a ji meye matsalolinsu, don duk matsalolinsu bai rasa nasaba da duk matsalolin da sauran makiyaya suke fama da shi a faɗin tarayya baki ɗaya.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Sa'ad Abubakar na uku, Wanda ya jagoranci taron da aka yi da wakilan makiyaya a Abuja, ya ce an tuntuɓe su ne saboda yadda aka martaba Fulanin da gudunmuwar da suke bayarwa ga tattalin arziki. An dai kafa kwamiti da zai tattara dukkanin ƙorafe-ƙorafe da arɗa-arɗan suka yi. Mai alfarma Sarki Musulmin Najeriya ya yi alkawarin zai jagoranci gabatarwa shugaban Najeriya irin abubuwan da aka tsara domin aiwatar da su. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya masana harkokin kiwo da kuma noma sun ce batun kawo wato a kiwo a manyan biranen ƙasar, musamman ma a Abuja, abu ne da dama ake iya shawo kansa muddin dai aka tsaya bil haƙƙi da gaskiya. Dr. Jazuli Muhammad Bichi, daraktan cibiyar horar da kiwon dabbobi ita Bagauda a jihar Kano, na cikin masu wannan ra'ayin, inda azantawar da ta haɗa da shi ɗazu-ɗazun nan. Na fara da tambayarsa ko wato dama akwai wani wajen da aka keɓe kafin yanzu domin kiwo a Abujar?
A'a, ba a keɓe wani wuri saboda yin kiwo a cikin garin Abuja ba, kamar ka ce Garki, Wuse da sauransu. To amma wuraren da ake cewa ana shiga ana yin kiwo shine wasu kan kira su green area, wasu kuma kan kira su wasu wurare masu ɗan inda ramin hanyar ruwa yake da sauransu. Za ka ga ai ana shuka ma, za ka ga wasu kuma an bar su haka ciyawa na fitowa. To irin waɗannan wuraren makiyayan suke rabawa suna shiga suna kaiwa har wannan wuraren da ake cewa an shiga Abuja.
To ina ne matsalar kuma tushen matsalar da ke sanya su makiyaya shiga wannan birni na Abuja domin kiwon nan?
To ai shi makiyayi kullum abin da yake nema rayuwarsa shine ciyawar dabbobinsa da ruwa. Ruwa baya zama matsala musamman lokacin damina, amma ciyawa duk inda take za su kwakulo ta, za su bi ta. Saboda ita ce rayuwar dabbobin nasu, ita ce rayuwarsu. Saboda haka duk inda suka hango ba amfani da shi kuma ya yi ciyawa, za su shiga domin su yi amfani da ita ga dabbobinsu. Kuma dama wasu ma daga cikin dabbobin fa ba na Fulani ne ka ɗauke su a sunan Fulani ba. Wani lokaci ma dabbobin na mutanen gari ne ai.
To ana cewa suna haddasa haɗura da kuma lalata muhalli, sannan ganin hakan wato yana iya shafar kimar birnin Abuja. Kamar me kake iya cewa a nan misali?
Shi haddasa haɗari ga dabba wajen tsallaka titi ne. Ka san kuma duk inda za su dama sai sun yi tsallake-tsallaken titi za su cimma inda wannan ciyawa take. Su kuma ka san inda ake tukin Abuja. Guje-guje suke, musamman in sun san titin nan nasu ne su kaɗai, ba a tsammanin wani abu. To kaga wannan zai iya kawo haɗari. Amma da gangan wani ba zai zuba dabbobinsa makiyayi domin wani ya zo ya accident ko ya kaɗe masa, tunda ya san shi ma ya yi asara. Kamar yadda na ce, su dabbobin nan fa wasu ma na mutan gari ne fa, ba na Fulani ba ne.
To kamar yadda kake cewa na masu mulki ne watakila da kuma masu hali, ta ya za a iya tabbatar da dokoki akan wato wannan matsala haka misali?
Na farko dai sai dai faɗakarwa. Na biyu kuma wasu ai kaga wuraren da ake cewa green zones ɗin nan ne na cikin garin Abuja da aka bar su kurin dama domin ciyawa take fitowa da sauransu da wani abu. Babban abu shine sai dai hukuma ta killace irin wannan wuraren. Idan aka killace su aka yi fensin ba inda za a shiga, to su fa ba za su zo neman abincin nan ba. Amma ai kaga akwai dazuzzuka da ke a Buwari, a Gwagwalada, a Karshi, a Kuje da sauran wasu area councils din wanda har gandayen daji ma fa akwai wanda aka ware domin makiyaya. A can ne zaka je ka tadda yawanci makiyaya Fulani da sauransu. Amma irin waɗannan da ke gefen gari ko cikin gari ko kusa da gari suke fadawa su shiga cikin gari ko wani abu, yawanci ai kaga yan birnin Fulani ne ko makiyaya, ba na karkara ba.
To a ƙarshe, kamar wace shawara kake iya bayarwa a matsayinka na masanin harkokin noma da kiwo don ganin an iya shawo kan wannan matsala?
To babbar shawara shine kowa ya inganta kiwon, ya samar da abinci, ya aje dabbobin da zai iya riƙewa ba tare da sun yi dogon yawo ba, musamman na manyan makiyaya ko 'yan kasuwa ko 'yan ma'aikatan gwamnati wanda suke aje dabbobin. Kuma ba dole sai an je an aje wannan, a ce an aje 100, an aje 50, an aje 60. A za ka iya kiwo ka aje dabba 10 ta samar da madarar da 60 ko 50 ko 100 ma za su samar. Sai ka riƙe kayanka ba tare da sun yi yawo ba, ba tare da sun je ko ina ba.
Dr. Jazuli Muhammad Bichi kenan, daraktan cibiyar horar da harkokin kiwon dabbobi a Taba Gauda da ke a jihar Kano a Najeriya. Ƙarshen kuma jigon rahotanninmu na wannan lokaci kenan. To yanzu kuwa za mu je ne ga batun da ya shafi tsaro, inda a ranar 11 ga watan Satumba a shekara ta 2001 ne Amurka ta fuskanci hare-hare daga mayaƙan ƙungiyar ta'addanci nan ta Alka'ida, inda suka kashe akalla mutum 3,000. Hare-haren masu jihadi dai bai bar ƙasashen Afirka ba, inda ake samun barkewar ta'addancin. Alal misali, yankin Sahel an shafe shekaru 15 ana kai hare-hare na 'yan jihadin, inda al'ummar yankin suka samu kansu cikin hare-hare na 'yan ta'adda da ma na sojoji na gwamnati. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Alal misali, a ƙasar Mali, datse wasu manyan hanyoyi da shingaye da 'yan ta'adda suka yi a 'yan kwanakin baya-bayan nan ya sa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali. Tun daga farkon wannan wata ne mayaƙan jihadi suka kafa shingaye a kan manyan titunan birnin Bamako, lamarin da ke kawo cikas ga zirga-zirga na shige da fice na al'umma da ma kayayyaki. Sheikh Umar Kulbali, wani tsohon soja na Mali da ya ritaya, ya ce lamarin yana bashi tsoro.
Ce que nous savons actuellement, c'est que les djihadistes ont diffusé l'information selon laquelle ils prennent le contrôle partout. Hier et avant-hier, tout le monde avait peur.
Abin da muka sani shine cewar 'yan ta'addar sun baza labarin cewa sun karɓi iko da wurare a ko'ina.
Ce que nous savons actuellement, c'est que les djihadistes ont diffusé l'information selon laquelle ils prennent le contrôle partout.
Jiya da wan shekare, kowa ya firgita.
Hier et avant-hier, tout le monde avait peur.
A kan yankin iyaka na ƙasashe guda uku da ke raba kan iyaka ɗaya, wato Burkina Faso da Mali da Nijar, jama'a na cikin zulumi, in ji Mega, wani ɗan asalin jihar Tillaberi da ke zaune a birnin Yamai.
À chaque instant, les gens s'attendent à des incursions de ces terroristes dans certaines zones. Pendant cette saison de culture, beaucoup de populations n'ont pas pu travailler de ces terroristes.
A kowane lokaci jama'a kan iya fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a wasu wuraren. A cikin wannan lokaci na damana, mutane da yawa ba su samu ba suka yi aiki a cikin gonakinsu.
Certaines zones pendant cette saison de culture, beaucoup de populations n'ont pas pu travailler leurs champs.
Hare-haren da masu jihadin kankai na tilastawa jama'a yin ƙaura. Dubban mutane a yankin na Sahel sun yi watsi da gonakinsu da dabbobinsu. Baya ga yankin Sahel ma, a gabashin Afirka abin haka yake faruwa. Abigail tana zaune ne a yankin Beni da ke gabashin Congo. Kwanaki 2 da suka wuce ta rasa 'yan uwanta guda biyu a wani harin da 'yan tawayen ADF masu alaƙa da ƙungiyar IS suka kai masu.
Nous dormons dans des écoles, des hôpitaux, des églises pour chercher à sauver la vie. Nous sommes exposés aussi à des maladies.
Jama'a kan samu mafaka a cikin makarantu da asibitoci da majami'u don neman tsira don ceton rayukansu.
Les champs ne fréquentent plus. Une fois vous allez au champ, c'est par exemple la grâce de l'Éternel est encore avec vous. Vous pouvez la vie.
Muna fuskantar barazana ta cututtuka, Allah ne kawai ke tsare mu.
Nous dormons dans des écoles, des hôpitaux pour chercher à sauver la vie. Nous sommes exposés aussi à des maladies. La grâce de l'Éternel est encore avec vous. Vous pouvez rentrer vivant.
Wannan hali da aka shiga cikinsa ya sa iyalai suka kasa tura 'ya'yansu zuwa makaranta saboda ƙarancin kayayyaki da kuma irin barazanar da ke akwai. A wani rahoto na baya-bayan nan na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway da kuma asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka bayyana, sun yi kiyasin cewar rufe makarantu ya shafi yara miliyan 3 sakamakon tashe-tashen hankula a yankin yammacin Afirka da na tsakiya. Wata matsalar kuma da ke faruwa a yankunan da masu jihadin ke fafutuka ita ce ta cin mutuncin al'umma da rashin yadda da juna a tsakaninsu. Herve Laconde Vendiam manazarci ne akan al'amuran tsaro da ke a Mali, wanda ya imanin cewar al'ummar yankunan da abin ya shafa sun kasance cikin wani hali na gaba kura bayan siyaki daga 'yan ta'adda da kuma sojojin gwamnati.
Si vous ne collaborez pas, vous êtes obligé peut-être de fuir ou voilà, de subir les représailles. Si vous refusez en fait de coopérer, vous êtes peut-être assimilé plus ou moins à l'ennemi.
Idan baka ba da haɗin kai ba na bayar da labari, to watakila sai dai ka gudu, saboda idan ba haka ba za ka iya fuskantar barazana, saboda idan baka ba da haɗin kai to ana ɗaukar ka tamkar maƙiyi.
Représailles. Si vous refusez en fait de coopérer, vous êtes peut-être assimilé plus ou moins à l'ennemi.
Rahotanni da dama sun bayyana irin cin zarafi da ɓangarorin biyu na sojoji da na 'yan ta'adda suke yi akan fararen hula a cikin ƙasashen da ake fama da tashin hankalin, wanda kuma a kansa babu wani ceto don kowa ta kansa yake yi.
A gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoto da ya haɗa mana.
To a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar wato ONG FAD da ƙarin wasu ƙungiyoyin ne suka ba da horon kwanaki 4 ga mata da kuma 'yan mata